Assalamu alaikum masu kallon télévision Tambara, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu da muke kawo muku rana wa ta yau duka na Tambara Ina Kwana. A fatan kowa ya tashi cikin ƙoshin lahiya. Haka wanda za su gabatar da shirye-shiryen zuwa gare ku can bisa kundin rubuce-rubuce, muna da Latanti Fatimai da Salai Vivian ke ce mata Femme Noire, Femme Africaine. Latanti, bonjour, da fata an tashi cikin ƙoshin lahiya. Haka can wajen caméra shine ake ce ma Abdulrauf, kuma bisa technique Abdulrauf, dubun gaisuwa da fatan alheri zuwa gare ka. Nan ɗakin magana taku ce ta kullum, Halimatu Bukari. Yau dai ba ku samu halartar zauwa Samira ba, da fatan Samira Allah Ubangiji ya baki lahiyar jikinki. Haka bayan dogon lokaci da ba ku samu kuka ga wannan shiri ba, kuma ba mu samu muka yi muku barka da sallah ba, da fatan kowa ya yi sallah cikin ƙoshin lahiya. Ina muku barka da sallah. Muna biɗan yahiya, mu dai mun yahe ma kowa, da fatan kowa yanzu ya cikin ƙoshin lahiya. Muna fatan wannan ta rana ta yau Allah ya ba mu alherin da a ciki, Allah Ubangiji ya raba mu da sharrin da a cikin wannan rana. Wanda ba su da lahiya Allah ya koro musu da sauƙi, wanda suke da lahiya Allah ya ƙara musu, masu jiyan mara lahiya kuma Allah ya ba da ladan aikin da suke, tunda mara lahiya fa mai jiyan shi, mai jiyan mara lahiya sai mai haƙuri, in baka da haƙuri baka jiyan mara lahiya. Haka masu biɗan halaliyar su Allah ya ba da sa'a da rabo, masu gwagwarmaya bisa motuna, bisa mota, Allah ya sa a gama da ƙarshen nasara lahiya. Masu biɗan arme maza da mata Allah ya hore, Allah ya ba kowa na gari. Haka muna fata Allah ya ba mu kwanciyar hankali cikin ƙasar tamu ta Nijar da cikin gidajenmu, haka da cikin zuciyoyinmu. Muna fatan Allah Ubangiji ya sa mu hi ƙarhin zuciyoyinmu, tunda in zuciyarka ta hi ƙarhinka babu lahiya. Haka muna fatan wanda duka suke sauraron wannan shirin, dubun gaisuwa da fata alheri zuwa gare ku. Wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya sa can tahiya nan, Allah ya sa kwanciya hutawa, Allah ya raba ku da azabar kabri, Allah ya sa ya ba ku jannatul firdausi. Mu da muka yi saura, Allah ya sa mu gama da iskan duniya lahiya. Muna gaida kowa da kowa. Haka bayan dogon lokaci da kun yi wajen wata guda ba ku saurare mu ba, da fatan kowa iya cikin ƙoshin lahiya, kuma da suke kiran mu suna tambayar mu lahiya. Haka mun tai hutu ne kuma mun komo. Can babban namu da ake ce ma Mamman Lawan, muna gaida ka. Haka ban mance duka ma'aikatan gidan rediyo télévision Tambara ba da daban-daban. Muna muku barka da sallah, muna biɗan gafara gare ku. Haka mu dai mun yahe ma kowa. Lalle muna gaida wanda duka suke ta kiran mu ko yau da sahiya gama an zo, an zo, muka ce musu muna nan. Dubun gaisuwa da fata alheri zuwa gare ku, auditeur fidèle, auditeur inmu, inda duka kuke auditrice in namu. Muna da Maimuna Kimba Zelani, ma chérie kenan, dubun gaisuwa da fata alheri zuwa gare ki. Ban mance Muktar ɗana ba, dubun gaisuwa da fata alheri zuwa gare ka. Haka muna da Papa Basora, kai ma muna jinjina maka Papa, dubun gaisuwa da fata alheri zuwa gare ka. Haka wanda duka suke sauraron mu wurare daban-daban, ko da antenne ɗin tamu ma ta samu ɗan matsala, na san da yawa wani wuri ba ku samun mu. Na san nan dai wanda duka suke da antenne ɗin 8-8 na nan ƙasar Yamai suna samun mu, da fatan ana cikin ƙoshin lahiya. Dubun gaisuwa da fata alheri zuwa ga duka masoyan namu, muna gaida ku. To madalla, lalle shirye-shirye da muke kawowa ko ina, yau dai shirin da za mu kawo muku shiri ne na jan hankali. Tunda in an ce yau kai musulmi kake, ɗan uwanka musulmi ka so mishi alheri. Yau in an ce ɗan uwan juna kuke, ɗan uwanka ka roƙa ma kanka, ka roƙa ma ɗan uwanka. Ba ko sallah kake baka cewa ka roƙa, ka zama mai guni ka roƙa ma kanka ɗai, a'a. Yau in mun diba cikin duniyar ga da muke, yau wai uwa guda uba guda su ne za su zama maƙiyan juna. Baka son ɗan uwanka da ƙari ya ƙaru, kuma kana jin haushi a ce ɗan uwanka na jini wai gashi nan shi ya zama wani abu. Yau shi ne za mu kira ga wa'anda suke wannan tarbiyya, wanda suke wannan hali. Ka zo ka gani yau baka da wani maƙiyi sai ɗan uwanka na jini. Ɗan uwanka na jini, uwa guda uba guda, tun ana ƙiyayya waje, yanzu ta komo cikin gida. Subhanallah, yau jan hankalin da za mu yi kenan ma 'yan uwa masu yin wannan abubuwa. Ka ga ɗan uwanka na jini, wai ƙananka ko wanka, har kai fatan ma yau baka son ka gane shi doron duniya. In ya zama abu, ka gune mishi. In iya wani abu, ka gune mishi. Wai kuma kun shiga kun hita ciki guda. Yau jan hankalin da za mu yi kenan, tun da irin wannan zance da nake muku, hira ga da na kawo muku, da kwai irin ta da yawa. Mu san da mu duka mutuwa za mu yi mu tai wurin Allah. Kenan abun da duka kake so ma ɗan uwanka, ka so mishi alheri. Kakkai hassada, ka ce kana, kakkai hassada ga ɗan uwanka.
Yau kiran da za mu yi kenan, tun da irin shi da kwai shi da yawa. Yau kai baka da wani maƙiyi, kana jin haushi a ce ɗan uwanka ya ƙaru, ko ɗan uwanka na haka, ko ɗan uwanka ya zama haka. To in ɗiyan suka tashi ya za su yi? Ɗiyan ma ba su saba da juna ba, yara ma ba su saba da juna ba. Sai ka ga sai ka girma ma, wa'ansu yara sun girma, sai can ka gamu ɗan uwanka, sai ka ce mishi, "Diba, wance ko wane ɗan uwanka ne." Sai ya tambaye ka daga ina. To ka gani, ya kamata abin da duka za mu yi, mu san in mun yi abu mai kyau, ɗiyanmu muka bar ma. In mun yi abu mai kyau, jikokinmu muka bar ma. Su ma ɗiyanmu in sun tashi sun bar ma ɗiyansu. Kenan abin da duka za ka yi, mu san da Allah guda ne. Yau kar ka ce sai mutum ya mutu. Da kwai wanda ɗan uwan shi ke mutuwa ma ba ruwan shi. In ba ma wani ya ba shi hankuri ba ko ya ce bari in tai ma cikin mutane dan a gane ni. A'a, kana fatan ma kar ka zo. Yau da kwai ɗan uwan ma da ke buɗe baki ya ce in na mutu ma kar ka zo wajen jana'izata, ko kuma in na mutu ma kar in ga ka zo wajen makokin, wajen amsan gaisuwa na. To ina duniya za ta kai mu? Duka wannan ka sa zuciya ta hi ƙarhinka, ka sa zuciyarka ta kai ka har inda za ka fatan wai ɗan uwanka. Ha? To gaskiya ya kamata abin da duka muke yi mu komo ga hankalinmu. Mu komo ga hankalinmu. Abin da duka za ka yi ya zamanto kana da tsarkakkiyar zuciya, ya zamanto kana da natsuwa cikin zuciyarka, ya zamanto kana da tausayi. Duka wannan ana son musulmi ya zama da shi, amma ba ya zamanto ba kai kana hassada ɗan uwanka, kai baka son ka da ɗan uwanka da samu. Yau wani ya yi ma na waje ma, to in wani in ya yi maka, kai kana jin ciwon naka an yi mishi? Ka yi ma naka, in wani ya yi mishi, kai kana jin ciwo? Baka jin ciwo. Kenan mu natsu mu sani da in mun yi shekara 100 ba mu 200. In kai kana da shekara nawa, baka yin double in wannan. Shekarun da Allah ya keto maka ka yi duniya su ne za ka yi, baka ƙara ko guda bisansu. Kenan yau in ka mutu, sai kana cikin tsananin ciwo, ko kuma kana ka mutu ne ɗan uwanka zai zauwa ya gwada maka so da bai gwada maka cikin kana lahiyar kalau ba. Ha? Kana lahiyar kalau. To wannan yau kiran da za mu yi kenan ga masu sauraron mu. Na san kuna iya tsoma bakinku kuma ku ba da albarkacin bakinku. Ku ba da albarkacin bakinku. Malaman da suke sauraron mu su ma muna jiran su ba da gudunmuwarsu, tunda malaman kullum suna wa'azi, kullum cikin wa'azi suke, suna ja ma mutane hankali. Amma kash, mai ɗauka ya ɗauka, mai ɓacewa ya ɓace. To muna fatan kowa ya zo bisa hanya ta gari, a mutu a tsira tare. Haka muna gaida duk wanda suke sauraron mu a daidai wannan lokaci. Ban mance duka inda sautin ke kaiwa ba, tun nan sai ina da ina, duka inda wani da ke sauraron mu, ba mu cewa wane ko wane, duka muna gaida ku. Dubun fatan da dubun gaisuwa da fata alheri zuwa gare ku. Ban mance Siraji Sani ba, fidèle auditeur ɗin namu, shi ma ban mance da shi ba, ko da ya jima ma kan ma mu shigo yanzu, ya jima bai kira mu. Da fatan Baba Abubakar Sadiq ana cikin ƙoshin lahiya. To madalla, Abdulrauf, za mu tahi hutun ɗan takaicen lokaci, in mun tahi mun komo mu dasa muku da inda muka tsaya. Abdulrauf, muna jiran ka. Kan nan sai ku shirya lambobinku 95 10 25 25, sai ku kira mu don ku tsoma bakinku cikin shirin namu na ranar yau. Abdulrauf, muna jiran ka.
Kowa babu mai irin taka a zahiri da ɓuya. Shugaban halitta, ni ma a bani baiwa. So nake a lamuncan in gaya wa kowa. Babu mai irin taka a zahiri da ɓuya. Na kirayi sunanka ilahu tun a farko. Jalla bani ilhama, lamuni ya sauko. Baitukan da zan tsara sa su samu karko. Rabbu kulli shay'in mai zahiri da ɓuya. Shugaban halitta, mu ma a ba mu baiwa. So muke ka lamunce mu gaya wa kowa. Babu mai irin taka a zahiri da ɓuya. Kai kaɗai ka san kowa, mai sanin ka sai kai. Kai kake ganin kowa, wa ya gan ka sai kai. Akwai ni sai na san da akwai inda babu sai kai. Rabbana ka ban in raba gaskiya da ƙarya. Shugaban halitta, mu ma a ba mu baiwa. So muke ka Sabai mini bari'ul bariya. Shugaban halitta mu ma a ba mu baiwa. So muke ka lamunce mu gaya wa kowa. Babu mai irin taka a zahiri da ɓuya. Jalla kai salatin nan wanda bai iso ba, wanda ko a ƙirga adadinsa bai fito ba, ko da sau da tarawa ma ba za su kai ba, ga annabin isa mai matsayin da ba musaya. Shugaban halitta mu ma a ba mu baiwa. So muke ka lamunce mu gaya wa kowa. Babu mai irin taka a zahiri da ɓuya. Ka kuma yin salatin gun mai rabo da gata, wanda zantukansa suke gyara rayuwata, wanda samuwarsa ta samar da samuwata, alihi ciki da sahabbansa duka sanya. Shugaban halitta mu ma a ba mu baiwa. So muke ka lamunce mu gaya wa kowa. Babu mai irin taka a zahiri da ɓuya.
To madalla, dubun gaisuwa da fata alheri, mun komo cikin shirin namu na Tambara Ina Kwana. Kun ji dai bisa kan maudu'in da muka ɗora yau. Haka ne, kuna iya kiran mu bisa kan lambobin da kuke gani don ku tsoma bakin ku cikin shirin namu na ranar yau. Haka Madam Ibe Lili tun nan sai ba saura, dubun gaisuwa da fata alheri zuwa gare ki. Ban mance ba duka 'yan kula da suke sauraron mu, Madam Ali Ganda tare da Abu Iro da take nan cikin gendarmerie, dubun gaisuwa da fata alheri zuwa gare. Muna da wani bisa waya. Assalamu alaikum. Lahiya lau, an tashi lahiya? Wani malami? To madalla, gudunmuwarka, ya 'yan Francophonie? Gudunmuwarka cikin shirin, muna sauraron ka. Alo? Ya tahi? To mun gode, Allah ya saka da alheri. Lambobin da kuke gani bisa kan nan écran in namu, bisan shi za ku kira. Kuna iya kiran mu don ku tsoma bakin naku cikin shirin namu na ranar yau. Haka kana ganin ɗan uwa har ya samu biki lokacin nan a da da ake cewa duniya tana da daɗi. In ɗan uwanka ya samu biki, a ce ƙananka ya aihu, matar shi ta aihu, ko kuma matar wanka ta aihu, to sai ka gani hidiman nan duka kamar kai ne aka yi ma. A ɗauka a yi ta yi, ka ba da gudunmuwarka. Amma yau kana ga ɗan ƙane wai da wa, wai har buki a yi, wai kai baka ji shi ba. Sai dai ka ji can bakin wani matar shi ta aihu, ko kuma ma an amshi kuɗi ba tare da shi ba, ɗiyar shi za ta arme an amshi kuɗi. Duka, duka wannan karya zumunta ne. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
An tashi lahiya?
Lafiya lau.
Lahiya lau, wace malama?
Aisha ce daga Banifandou.
Masha Allah, Aisha daga Banifandou, muna gaida ku, gudunmuwarki.
A dan gaida ku zan.
To masha Allah, Aisha ko mun gode, Allah ya saka da alheri.
Amin.
To madalla. To madalla, mun gode, Allah ya saka da alheri. Muna da wani bisa waya ko? To madalla, bai shirya ba, dubun gaisuwa da fata alheri zuwa gare ku. Haka ne, kuna iya kiran mu bisa kan lambobin namu. Zuwaira, Madam Adamu Ide, a riƙe zumunci, la présidente, ina jinjina miki, ban mance Ali ɗana ba. Junju gida, dubun gaisuwa da fata alheri zuwa gare ku duka 'yan groupe da suke sauraron mu a daidai lokaci. Mu shakata mata les gentils, les dames en or, les dames chic, dubun gaisuwa da fata alheri zuwa gare ku. Surantai a madadin ki Rakiya, Madam Munko da la présidente, ina jinjina muku, dubun gaisuwa da fata alheri zuwa gare ku. Assalamu alaikum. An tashi lahiya? Alo, Tambara? Sun tahi. To mun gode, Allah ya saka da alheri. Haka Jamiya, dubun gaisuwa da fata alheri zuwa gare ki inda duka kike. Haka ban mance Samira stagiaire ba, ina miki fatan Allah ya baki lahiyar jikinki, da fatan duka 'yan gidanku suna cikin ƙoshin lahiya. Muna da wani bisa waya. Assalamu alaikum. An tashi?
Alaikum assalam.
An tashi lahiya?
Lahiya lau, madam.
Alhamdulillah, wace malama?
Hawa Haidara.
To, masha Allah, muna miki lale marhaban, barka da shiga cikin shirin.
Barka ka dai.
To, madalla, gudunmuwarku.
Allah ya ba mu zama alheri.
Amin, amin ya Allah.
Wallahi haka nan ne. Gaskiya Qur'ani dai ne suka buɗe.
Haka ne, haka ne, da kwai ire-iren su da yawa.
Wallahi.
Da kwai ire-iren su da yawa masu yin haka nan.
Allah ya bar zama tare.
Amin ya Allah, amin.
Wanda suka mutu Allah ya ji kansu.
Amin, amin ya Allah, amin. Amin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Muna gaida ki, mun gode, Allah ya saka da alheri. Yau kana ganin ɗan uwanka ya samu buki, wai sai wani can daban zai ce, "A'a, mun tayi bukin, ai wancan matar shi ta aihu."
Alhorma kuma ku da shi uwa guda uba guda, kai baka san bukin shi ba, bai faɗi maka ba. Dan dai kai zuciyarka ta kai inda ta ruhe ma, inda zuciyarka ka ɗauke abu da zahi, har ya kai bukin gidanka ma baka faɗi ma ɗan uwanka da kuke uwa guda uba guda. Ai lokacin nan can waje aka san wannan, waje ma masu yin shi rashin sani ne. Yanzu duniya ta komo, kowa ya addini ya maimaye mutane, addinin dai biɗan shi suke, ilimin dai biɗan shi ne suke yi. Ana ta kullun ne abu ne kake samu, kana samun ƙarin ilimi cikin zamantakewarka na duniya. To, yo yaya za ka yi kai ka ce ɗan uwanka? Yo ɗan uwanka shine naka. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, mate araŋ go?
Baani samay, mate araŋ go, mate windo?
Alhamdulillah, alhamdulillah, wallahi.
To, madalla.
Araŋ waazo din go te fa, sohõ amaana si no fa.
Yaadin no, yaadin no.
Wallahi, zama ay gonda ay coro fo, za kaŋ ma daŋ ga funa, ay ne no ay ka no ka go koy gano da sinda koy jinay. Wallahi buuyaŋo hana mana ka ga ay fo da sa mana ay.
Subhanallah.
Wallahi, idda si no kaŋ ma daŋ sitaasi. Ay coro intime mo no.
Irkoy beeri.
Wallahi.
Irkoy ma yaafa, ma suuji.
Amin, amin.
Irkoy ma no haro kaŋ ga jaw ka.
Amin, amin.
To, madalla. Haka ne. Amin, amin. Irkoy ma albarka daŋ araŋ ga, araŋ mo kaŋ g'iri ce, iri saabu. Fonda goy. To, madalla, haka take, ana wata ga wata. To, madalla, duka shirin dai iya zuwa wuri guda. Yau kana ga ɗan uwanka na jini, abu ya rasuwa ma ta same shi, kai baka iya takawa ka tahi, har fatan ma kaka in Allah mishi rasuwa, kai baka zuwa ma wajen jana'izar shi, ka san in kai kake rigan shi, Allah ɗaya ne ya san mai riga. Har ya kai kai mishi mugun fata, ka san kuma ba wani abu yake daban ma, balantana ka taimaka mishi, sai can yaranku in sun tashi, ka gane su bisa hanya, sai ka ce wanga ɗan uwanka ne ko wani abu. To gaskiya ya kamata mu sake masu irin wannan hali. Assalamu alaikum. Ya tahi? To madalla, dubun gaisuwa da fata alheri zuwa gare ku. Mun gode, Allah ya saka da alheri. Wannan lambobi da kuke gani, 95 10 25 25, kuna iya kira don ku tsoma bakin ku cikin shirin namu na ranar yau. Muna da wani bisa waya. Assalamu alaikum. An tashi lahiya? Ɗan ɗaga murya kaɗan. Lahiya lau, wani malami?
Ina magana da Mutari.
To madalla, Mutari, barka, lale da marhaban.
Barkan ku da aiki.
To madalla, muna maka barka da shiga cikin shirin, gudunmuwarka.
Barka wallahi. Gaskiya wannan maudu'in da kuka ɗauko yana da kyau.
Aha, aha.
Gaskiya yanzu zumunci, gaskiya yanzu kawai sai a hankali.
Sai a hankali, gaskiya ne.
Wallahi haka ne. Allah dai ya biya ku da.
Amin, amin, amin.
Allah dai ya ba mu.
Amin, amin ya Allah. To madalla, mun gode. Allah ya saka da alheri. To madalla, zumunci, zumunci aka ce. In an ce zumunci ma sunan shi na da daɗi, musamman ma ga wanda ya riƙe zumuncin. Yau baka da wani ɗan uwa in ba naka ba. Yau sai ka tai ka bar ɗan uwanka ka zaɓi wani ma iya maka ɗan uwa, tunda musulmi ɗan uwan musulmi ne. Amma yau ko ka gani ko wani abu ya samu ɗan uwanka, sai ka yi fatan wai kai baka tai ba, sai ka tambaya yaya bikin yayi. Bikin yayi, kamar kai kana jin haushi ma a ce wani abu yayi réussir. Kana baƙin ciki in ma yayi wani ƙaruwa ne ko yayi wani abu taimako ne ko wani abu, kai kana jin haushi wai ɗan uwanka. Subhanallah, Allah Ubangiji ya taro masu yin wannan, ya kamata gaskiya mu komo ga hankalin mu. Assalamu alaikum. An tashi lahiya? Wani malami?
Muhammadu ne.
To Muhammadu, bismillah, barka da shiga cikin shirin.
Shirin ne nake so in yi kasa da ku.
To madalla, bisa kan zumunci ne muke na ɗan uwa da ɗan uwa, ɗan uwan jini.
Maganar zumunci ko?
A?
Maganar zumunci.
Ƙwarai ko, ƙwarai ko, yau babu zumunci, mutane ba su ga kama zumunci yanda ake faɗi. Yanda ake son shi.
Haka ne wallahi. Kin san duniya sai a hankali.
Haka, haka take.
Wata ran ana kamun zumuntaka, wata ran ba kamun zumunta.
Haka take, haka take. To madalla, Allah muna da alfahari ga mai riƙe zumunci. Kenan zumunci dai yau dai inda wanda ya san shi, in ma baka sani ba, ka tai ka zamna ka tambayi malamai, me ya kamata, me ake son ga ɗan uwa ga ɗan uwa, me ake son da zumunci, an gwada maka duka, an hihhidda maka su da juna, da alfaharin da shi ma Ubangiji yake yi da irin masu kama zumunta da kyawu da ba su ƙalla zumunta. Duka kan baka sani ba, kana iya zuwa ka tambaya. Kuma malaman da suke sauraron mu, muna fatan da kuna bin mu sau da ƙafa don kuma ku yi kira, ku ba mutane Waye musu kai da abubuwan da ya kamata ɗan uwa ya ma ɗan uwa da yanda ya kamata ɗan uwa ya riƙe ɗan uwa. Assalamu alaikum. Alo, Tambara. To madalla, sun tai ko? To madalla, mun gode, Allah ya saka da alheri. Kuna iya kiran mu dai bisa kan lambobin da kuka ni, 95 10 25 25, don ka tsoma bakinka cikin shirin namu na ranar yau. Assalamu alaikum. To haka ɗiyata Farida, inda duka kike, na san yanzu kina sau da ƙafa. Ina jinjina miki Farida, ke da mammar taki da baban naki da ƙannan naki. A daidai wannan lokaci kuna sau da ƙafa kuna kallon mu, mun gode, Allah ya saka da alheri. Muna ɗaukan wani bisa waya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, ya Muhammad ne.
An tashi? To madalla, karo na biyu ko, mun gode, gudunmuwarka.
Abun ga zumuntaka da ke nan ga cewa aboki, kamar a ce abokinka yana iya ma alherin da ma wanka ko kaninka bai yi ma.
Ƙwarai ko, ƙwarai ko.
Shi kawai ne.
To madalla, mun gode, Allah ya saka da wannan ƙari da kai muna. Kuma wanda suke so su ƙara suna iya kiran mu don su ba da ƙari, tunda an ce shiri ya kamata kai da ka san wani abu da kake son ka ƙara, he kai kira ka ba mutane ƙari bisa kan ƙarin da ake son a yi, tunda wani zamne ne yake so ya jira ne don ya samu ƙaruwa. Kenan ba zancen mu ɗai ba, mu muna ɗagawa ne. Ko mun san wani abu muna yin shiru, mazan da suke kallo sai su ba da ƙarin bayani su ma don shirin ya tai yanda ake son shi. Assalamu alaikum. An tashi lahiya? Haka malama Nana Jubi ta Wanya, inda duka kike, Nana Darul Mar'a, dubun gaisuwa da fatan alheri zuwa gare ki, da fatan an yi sallah lahiya. Ina jinjina miki ke da 'yan makarantar naki duka. Haka ban mance duka malaman masu ba da makarantun ne ba, masu koyarwa a makarantun, ina jinjina muku, dubun gaisuwa da fatan alheri zuwa gare ku. Musamman muna da Malam Jamilu nan Basura, dubun gaisuwa da fatan alheri zuwa gare ku. Malam Yusuf tun nan sai Bukkoki, muna da fu makaranta, dubun gaisuwa da fatan alheri zuwa gare ka. Muna jinjina maka, muna ɗaukan wani bisa ba Malam Haja, ban mance da kai ba. Assalamu alaikum. An tashi lahiya? To madalla, mun gode, Allah ya saka da alheri. Malaman ne da muke gayyato su nan ga in muna da wani émission da gudu suke zauwa. To haka muna isar da godiyanmu daga zuwa gare ku da iyalan naku duka. Da fatan ana cikin ƙoshin lahiya. Muna ɗaukan wani bisa waya. Assalamu alaikum. An tashi lahiya?
Lahiya lau.
Wace malama? Ta tahi? To haka mun gode, na san ba'ara ce, ko da su ne abokan wasana. Ba'aran da bai da arauci babu kiredin kira. Dama daman da suke da araucin suna samu su yi kira su tsoma bakin su. Dubun gaisuwa da fata alheri zuwa gare ki Abu Iro, Madan Iro can gendarmerie a Kwalo. Dubun gaisuwa da fata alheri zuwa gare ki, ina jinjina miki. Haka ban mance matan Sahabi ba. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu.
An tashi lafiya?
Lahiya lau, wace malama?
Ya aiki?
Muna nan muna koyo, wace malama?
Ina dama in gaida ku ne.
To madalla, muna miki lale marhabi, gudunmuwarki cikin wannan shirin namu. Ta tahi? To mun gode, Allah ya saka da alheri. Haka ban mance Hamza mai nama ba da yake can Karage bisa pavé, kai da abokinka da yake kusanka mai sai da kayan miya Alzuma Waiborai Cara kenan, ban mance Sahabi ba tare da su Tanko. Dubun gaisuwa da fata alheri zuwa gare ku. Papa Shaf Shaf, dubun gaisuwa da fatan kai ma alheri zuwa gare ka. 'Yan 16 Pneus duka ina gaida ku, ban mance ku ba, dubun gaisuwa da fata alheri zuwa gare ku. 'Yan Miliya Kire ina jinjina muku. Madanu ban mance ba su Anya Kurinya duka wanda suke nan cikin gidajensu suna kallon mu a daidai wannan lokaci, dubun gaisuwa da fata alheri zuwa gare ku. Haka kun ji dai bisa kan shirin da muke yau na jan hankali ne bisa kan zumunta, manansa musamman mata jini da jini. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, an tashi lafiya?
Lahiya lau, wace malama?
Nafisa Ariko.
To madalla Nafisa, lale marhaban, barka da shiga cikin shirin.
Barka ka dai. To zan gaida ku.
Madalla Nafisa, mun ko gode, Allah ya saka da alheri.
Amin.
Mun gode, Allah ya saka da alheri. To madalla, haka inda duka sautin yake kaiwa, ko da antenne in namu ya samu ɗan tangarɗa, insha Allah komi na zuwa daidai, wanda suke nesa ba su samun mu, sai dai wanda suke nan Yamai dama dama ba su duka ma suke samun mu ba. Haka muna gaida ku, muna jinjina muku, dubun gaisuwa da fata alheri zuwa gare ku. To madalla, kuna cikin shirin Tambara Ina Kwana na ranar yau, kun ji dai bisa kan abin da muke.
Jan hankali ne muke yi bisa kan abin da ya danganta zumunta ta jini da jini. Yau ɗan uwanka ɗan uwanka ne, in iya cikin tsanani ɗan uwanka ne, lokacin ne ya kamata ka tallafa mishi. In iya cikin mawuyancin hali, lokacin ne ka gwada mishi lalle kai ɗan uwa, iya ɗan uwa kusan shi. Amma yau babu wannan ɗan uwanci, kana ga zumunci ya yanke ga mutane da yawa ma, kana ganin ba a riƙe zumunci. Zumunci sai ka gani a'a, kai baka son ɗan uwanka da ƙaruwa. Yau tun ana ɓangaren maza, ɓangaren mata, kana ga namiji yanzu wagga hirar da muke da kwai mazan da su da ƙannensu ba su kiran juna. Kana iya shekara baka kirai ɗan uwanka ba. Kana iya wata nawa baka kirai ɗan uwanka ba. Alhorma kuma ɗan uwanka ne. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kuna lafiya?
Lafiya lau, wace malama?
Habiba.
To, madalla, malama Habiba, muna sauraron ki.
Dama da zan gaida ku.
To, madalla, mun gode. Daga wace anguwa?
Daga Ɗan Gawo.
To, madalla, muna gaida 'yan Gawo duka, maƙwabtanmu. Dubun gaisuwa da fata alheri zuwa gare ku. Sai an jima, mun gode, Allah ya saka da alheri. To, madalla, haka maƙwabtan namu da suke nan Ɗan Gawo, dubun gaisuwa da fata alheri zuwa gare ku. To, kana gani yau, kaga ɗan uwanka shi gashi nan bai da wani abu, iya da wani abu, bai da wani abu. A'a, ku zuciyoyinku sun ruhe. Zumuntar ce kun yanke ta, ku kuka yanke ta da kanku, kuma kun san yanke zumunta bai da kyawu. Assalamu alaikum. Yanke zumunta bai da kyawu. Yau ka yanke zumunta, baka san bala'in da zai sabka ba. Kenan kuma yau in ka kyautata ma zumunta, baka san kuma wani irin alherin da zaka samu ciki ba. To, har wani ya amfana da shi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Baani samay, mate araŋ go? Alhamdulillah, may no Irkoy tama? To, madalla, iri ga ni fonda goy, kuray fo?
To, Gamkale.
Masha Allah, iri ga Gamkale borey kulu fo. Iri ga araŋ fo, iri ga araŋ baani hã. To, madalla. Ni gonda tontoni kaŋ ni ga salaŋ sijira ra no?
Ay go day ga araŋ fo no.
To, iri ga ni fonda goy, iri saabu Gamkale borey, iri ga araŋ fo, iri ga araŋ baani hã. Haka dubun gaisuwa da fata alheri zuwa ga La Tanti inda duka kike, uwata Mangule, ina gaida ki, dubun gaisuwa da fata alheri zuwa gare ki tun nan sai cikin Pemi. Ina gaida ku a madadin ki duka 'yan Gamkale, ina jinjina musu. Muna da wani bisa waya. Assalamu alaikum. To, madalla. Haka kana gani lokacin nan sai ka gani 'yan uwan juna ana armar da juna, amma yanzu a'a. Sai ka ga in ɗan uwanka ma ya ce iya so, babu ma soyayya. In ka ce ɗanka ma yanzu ka ɗauka lokacin nan ko ba ka yi magana ba, in dai ka ce wance da wance na gama, shi kenan. Amma yanzu babu wannan, duka babu wannan. Mutane duk sun sake komi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Baani samay wallahi, may no Irkoy tama? To, madalla, Cité Salou Jibo borey kulu iri ga araŋ fonda goy. To, madalla, ni gonda tontoni kaŋ ni ga ci sijira ra no?
Ay go ga araŋ ce day no ay ma araŋ.
To, iri ga ni fo mo, iri ga ni baani hã. Mate no ni ma?
Sharifa no ay ma.
To, madalla Sharifa, ay go ga ni fo, ay ga ni baani hã, ni ma? Fonda goy da saabuyaŋ ma to araŋ do haray. To, masha Allah. Mun gode, Allah ya saka da alheri. Sai ka gani yanzu ɗan uwanka ka zo ka zamna kai da shi. Iya malati sai ya warke, ƙafarka ba ta tsaya bisan shi. Ƙafarka dai ba ta tsaya bisan shi. Balantana ka taimaka mishi da abun da kake iya taimaka mishi. A'a, ba ka yi. To ina zumunci yake? Ina zumunci yake nan? Da kana kwante wai kai ɗan uwanka ne, an tambaye ka yanzu a ce ma'aihiyarka ɗiya nawa ta aihuwa? Kana faɗin wane da wane da wane da wane. Wane da wane da wane. Wani irin zama kuke yi? Zaman nan naku iya ga kyawu bai ga kyawu? A'a, wannan babu ruwanka da shi. Kai harakar gabanka kake yi, abun da yake kallonka na gabanka shi kake yi. Babu ruwanka da abun da ya shahi ɗan uwanka. Kai rayuwarka kake yi sauƙaƙe, babu ruwanka da ɗan uwanka. Ɗan uwanka wannan kai babu ruwanka da shi. Zumuncin kai ka yada shi. Babu ruwanka da harakar zumunci. Kai abun da ya kalli gidanka shi kake so, babu ruwanka da wani abu. To ina duniya za ta kai mu? Lokacin da ɗan uwanka ya rasu, lokacin nan ne za ka ɗauko ka wani ba a sanin ma ɗan uwan shi ne sai in ya rasu. Sai in ɗan uwan guda ya rasu ya zo ne sai ake ce ashe ƴan uwan juna ne. Ai a ce ƴan uwan juna ne ma. Yanzu wane ɗan uwan wane ne, mi suke ma juna? Lokacin nan ka gani wa'ansu can su yi Allah wadai su ce wanga abu bai yi ba.
To kenan gaskiya mu san da mu duka mutuwa za mu yi. Rayuwar da muka zo duka cin kasuwa ne muka zo. Mu ɗauki zuciyoyinmu su kai inda ba su kai ba, kai zuciyarka inda bata kai ba. Kenan ya kamata mu sa ma zuciyoyinmu ruwan sanyi. Abin da duka za mu yi mu san mun yi shi cikin tsari, ba cikin abin da za mu yi ba mu ce inda mun sani, mu yi nadama da shi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
An tashi lahiya?
Lahiya lau.
Wace malama?
Aisha ce daga Haro.
To madalla Aisha, ya 'yan Harobanda, lahiyar su lau?
Wallahi alhamdulillah.
To madalla Aisha, wace anguwa Harobanda?
Karage.
Masha Allah, muna gaida 'yan Karage ku duka, gudunmuwarki.
Na kira ku dai na in gaida.
To madalla, mun ko gode, Allah ya saka da alheri. Mun gode, Allah ya saka da alheri. A madadinki duka 'yan Harobanda da suke sauraron mu, 'yan Karage. Tun Briqueterie zuwa 16 Pneus, dubun gaisuwa da fata alheri zuwa gare ku duka kaf. Ina jinjina muku, ina daga muku hannu. Haka ban mance ba duk wanda suke sauraron mu a daidai wani lokaci a ɓangaren Basora, ban mancewa da ku. Dubun gaisuwa da fatan alheri zuwa gare ku. Kun ji dai cikin shirin da muke, kuna iya kira bisa kan lambobin da kuka gani don ku tsoma bakin ku cikin shirin namu na ranar yau. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
An tashi lahiya?
Alhamdulillah.
Wani malami?
Siraji Sani.
Kayya, kayya, bari mu tashi mu yi gardabu. Baba Abakar Sadiq, lahiya lau Baba Abakar Sadiq. Ba dai lahiya ba.
Barka,
barka dai. Barkan mu da sallah, muna aikin gafara.
Ba matsala, Allah ya yi mu.
Ina uwayen Abakar Sadiq?
Alhamdulillah.
Muna gaida su, muna muku barka da sallah.
Barka, barka.
Kwana biyu tun ba azumi ba mu jin muryarka, muka ce ba mu sani ba lahiya.
Sai a hankali, yanayin aiki ne.
Haka ne, haka ne, to Allah ya taimaka.
Amin, amin.
To madalla, madalla, ina babana? To muna nan muna ɗan kwatantawa.
To madalla, ni dai ba dai na kira, ban san bisa me ake yin ta ba.
Haka ne, yau muna yi ne bisa kan zumunci ne na jini da jini. Tunda yanzu mutane zumuncin yanda ake, an ce uwa guda uba guda, babu kama juna. Yanzu ka gani uwa guda uba guda, kana iske ana gabar shekara nawa, ba mutum bai kula ba da ma da ya ce shi iya ɗan uwa, balantana ya tai wajen sabga shi, ana sabga ma a ƙare, ɗan uwanka bai sani ba. Kai baka sani ba, sai can wani ya faɗi maka.
Sai haƙuri hajiya,
ƙarshen duniya ne. Haka ne, haka ne.
Ƙarshen duniya ne.
Haka ne, haka ne, haka ne to.
Saboda yanzu abubuwan da ke faruwa a rayuwa, sai mai hankali yana gane akwai wani abu.
Ƙwarai ko, ƙwarai ko, kai ga ciya ga mai hankali.
Duk wanda adda hankali ya gane duniya ga yanzu sai dai godiya.
Haka ne, haka ne.
Duk abin da ka sani ana yi na da na mutunci yanzu ya ƙare.
Ƙwarai ko, ƙwarai ko.
Kawai sai dai Allah dai ya shirya mu.
Amin, amin ya Allahu. Muna fata.
Al'amari ne, al'amari ya kai inda ya kai. Ya wuce wurin da za a magana, sai dai addu'a.
Ƙwarai ko, ƙwarai ko.
Eh mana.
To madalla.
Rayuwa Allah dai shirya mu.
Amin, amin ya Allahu. Amin.
Duniya ce ta kai wani wuri yanzu kawai kuɗi ne kawai komi.
Ƙwarai ko, ƙwarai ko.
Komi kuɗi. Yawwa, kuɗi ne kawai, in ba ka da kuɗi ba wani labari.
Haka ne, haka ne, Allah ya shirya Haka ne.
suwa. Sai dai godiya. Amma in kana da kuɗi kowa son kai.
Ƙwarai ko.
Mutanen da ne mai kuɗi ko kallon ciya bai ishe su ba.
Ƙwarai ko. Duniyar da ba.
Amma mutanen yanzu wanda bai kamnaka ma in kana da kuɗi sai ya kamnaka.
Ƙwarai ko, haka ne. Gaskiya ne.
Rayuwar kwaɗayi kenan.
Ko aka ce kwaɗayi mabuɗin wahala.
Eh mana, talaka inda ya gane ai bai kamata mai kuɗi ya wulaƙanta shi ba.
Ƙwarai ko. Wannan kai gaskiya ne.
Ka kama Allah kawai ka sake shi tunda bai iya komi.
Shi kenan. Gaskiya kenan.
Komi ne bai iya.
Gaskiya kenan.
Tunda zai baka ya gora ma ko ma kai baka abinci.
Haka, haka.
Mutum ya baka wata rana zage ka ko ma riƙe kayan shi.
Ƙwarai ko. Wannan gaskiya ne.
Ana mu dogaro ga Allah kawai, ba zumunci in mutum ya ga dama ka gaisa shi a amsa, in kai ka ga abin ba yiwuwa inda zuciya ba ta da kashi sai ka ba kanka lafiya.
Haka.
Sai to ya za a yi hajiya.
Haka ne, haka ne. To sai a hankali.
Amma talakawa don Allah mu yi haƙuri, mu masu kuɗi da kuɗin su.
Ƙwarai ko, ƙwarai ko.
Dan mutum na da kuɗi ba shi ke nuna ya hi ka ba. Kuma ba shi ke nuna Allah na san shi ba.
Ƙwarai ko, ƙwarai ko.
In mutum na da kuɗi ba shi ke nuna Allah na san shi ba.
Haka ne, haka ne. Haka ne.
Eh mana, dan kuɗi su bar tada ma talaka hankali, dan Allah dan Annabi.
Ƙwarai ko, ƙwarai ko. Da kwai haka
Tunda kullum ɓacin ran gani, ka tai gidan mai kuɗi dan uwanka ma wulaƙanci, matar shi ta ma wulaƙanci, mai gadin gidan shi ma wulaƙanci, Shi ma wulaƙanci, don me?
ƙwarai ko. Ƙwarai ko. Ba a zamnar da kai ma inda ya kamata.
Mutum na san zumunci, in ka gan shi ku gaisa, in bai so ya shi bai da kuɗin shi.
Haka. Haka.
To ita duniya komai lokaci gare.
Ƙwarai ko, ƙwarai ko, Siraji Sani, ƙwarai ko.
Amma ba mu iyawa masu kuɗin ga suna ta ma mutane wulaƙanci kuma sun ki bari.
Ƙwarai ko.
Wallahi talaka in mai kuɗi bai ishe ka kallo ba, ba damar rena ka.
Ƙwarai ko, Allah na son talaka, iya son mai kuɗi. Jaraba ce da Allah ya jaraba.
Wallahi Allah, in dai mutum bai da kuɗi ko, to mai kuɗi ya yi ƙarfin ya mai wulaƙanci. Da mutum ya gama kanshi, shi magana ta ƙare.
Wannan kai gaskiya ne.
Amma ka gan shi kana ta laɓe-laɓe wurin shi, kana ta gaida shi ba ya ko amsawa, kana ta fur.
Ƙwarai ko.
Na kuɗin mu yana kuɗin ya hika.
Bai hika komai ba wajen Allah.
Babu abin da ya hika. Abin da ake gudun jiyayya sai hilin kiyoma.
Haka.
Mutum ya yi wani abu an sa shi aljanna, ba zaman duniya ba.
Ƙwarai ko, ƙwarai ko.
Da kuɗi da suke ƙarewa.
Wannan kai gaskiya ne.
Eh, can mu cikin biyu ne, ko ka bar su ko su bar ka. Wannan
haka ne. Haka ne, ko kai yanda Allah ya ce ko kuma ka wahala.
Saboda kuɗi zumunci ma ka bari, ka wanda ka ga dama ka ma wulaƙanci, talaka ɗan uwanka ya je gidanka ko kallon shi ba kai.
Wallahi haka ne. Haka ne wallahi.
Ba sai dai godiya ba.
Wallahi sai dai godiya, wallahi sai dai godiya.
Allah ya shirya mu.
Amin, amin, Siraji Sani.
Amma talakawa, dan Allah mu kama kanmu, kowa kama kanshi.
Ƙwarai ko.
Ku bar su da kuɗin su, ga su ga kuɗin nan.
Haka ne, jaraba ce da Allah.
Mutum ya ce ba abin da ya ci ko ba daɗi ya gode ma Allah ya shiga harkar shi a wuce.
Ƙwarai ko, ƙwarai ko. Ƙwarai ko.
Allah shirya mu.
Amin, amin wallahi Siraji Sani, amin.
Sai an jima.
Mun gode, Allah ya saka da alheri. Haka mun gode Siraji Sani, fidèle auditeur ɗinmu kenan. Fidèle auditeur da shirin ga da ake yi ba ta wuce shi. Mun gode, Allah ya saka da alheri. Haka Papa Basora, ban ji muryarka ba, da fata ana cikin ƙoshin lahiya. Gaskiya ne, yau wa'ansu masu kuɗi in ka tai gidan shi sai dai ka zamna. Assalamu alaikum. Wa'ansu mai kuɗi in ka tahi, wai ɗan uwanka ne fa, amma kai da masu gadi ke hira, su ne abokan hiranka, su ne za su diba sun san ka da daraja, su kalle ka da daraja har lokacin da za ka isa. Kai baka isa ma ka tai wajen da ya kamata ka zamna ba, ka zamna wai kuma ɗan uwanka. Zancen ka iya nan Siraji Sani. Haka Allah shirya suwa, Allah Ubangiji ya sa mu gane gaskiya, mu san ƙarya ƙarya ce. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu.
Ina kwana?
Lahiya lau, ina kwana, an tashi lahiya?
Lahiya lau.
Lahiya lau, wace malama?
Tallage.
To madalla, 'yan Tallage ne, muna gaida ku 'yan Tallage.
Muna amsa daman don mu gaishe ku.
To madalla ko, mun gode, Allah ya saka da alheri. Gudunmuwar ku, ba ku sa bakin ku cikin shirin. To madalla, mun gode, Allah ya saka da alheri. Haka 'yan Tallage. Ban mance da Balkisa ba, monteur da take nan ga monteur Balkisa, ina gaida ki. Asuman Asu, Baban Salman, dubun gaisuwa da fata alheri zuwa gare ka. Jibril Gyado, ban mance da ku ba, Maimu Gyado. Haka muna da Madan Chef Dega. Madan Chef de Garage, ina jinjina miki lala, dubun gaisuwa da fata alheri zuwa gare ku. Chef Rigo, ina gaida ka, dubun gaisuwa da fata alheri zuwa gare ku. Duka masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, dubun gaisuwa da fata alheri zuwa gare ku. Haka muna cikin wannan shirin namu na ranar yau na Tambara Ina Kwana, bisa kan zumunci muka ɗauko. Muna sauraron masu kira, za mu ɗauki wani bisa waya. Assalamu alaikum. Alo, Tambara? Ya tahi?
Alo, ina kwana.
To, lahiya lau, mun gode ma Allah. Wace malama?
Daga quartier Banifandou.
To, madalla, muna sauraron ku, gudunmuwarki. Ta tahi. To, duka 'yan Banifandou muna jinjina muku da fatan kuna cikin ƙoshin lahiya. Ina gaida ku, ina jinjina muku. Haka ne, muna cikin shirin, ko da lokacin namu da kwai ɗan saura dai, insha Allahu muna tare da ku, da kwai lokaci, da kwai ɗan saura kaɗan. Haka yau in kana gani in ka tahi wajen ɗan uwanka, wani sai ya gani shi wani shi talakan ma wani zumunta ne ya kai shi, wadan ka a ce ya bar ɗan uwan shi. Talakan ma in ya zuwa ziyara wajen ɗan uwan shi, ziyara ne ya kai shi. A san dai kai kana da ziyara, tunda ladar ziyara ma daban take. Amma shi sai ya diba kaman an zo a baka ne. Wani ma da ka gaida shi, da ka ce mishi ina kwana, ya ce lahiya lau, sai ya ce a ɗibi kuɗin taksi, har yake tambayan ka ma ya iyalanka. Kuɗi yake ɗauka ya baka, ya ce amshi ki shiga mota ko kuma amshi ka shiga mota. To duk wannan bai kamata ka yi ma ɗan uwanka ba. Ɗan uwanka ɗan uwanka ne. Ɗan uwanka ɗan uwanka ne. Faɗin malami ya ce wanda duka ya ce talaka ba ɗan uwan shi ba ne, ya bari har ranar da ya mutu. Don ji abin da masu wa'azi suka faɗi. Ya ce ka bari har lokacin da ka mutu ka san da talaka masoyinka ne. Shi zai maka rame, shi zai sa ka. Kuma kuɗin nan naka, duk kuɗinka tana yiwa cikin shi. Ba ko zawatan da za a sa maka, wani zai sai ya baka ba cikin arzikinka ba. To kenan mu yi a hankali, mu komo ga hankalinmu, ka abun duniya ya rinjaye mu. Komi da za ka yi, kai tsakani da Allah. Arzikin nan da Allah ya baka, iya amshe shi ya ba ɗan uwanka. Wanda baka so ma da kake gune ma a ba, sai ya bashi, a gan iya riƙa luddai. Kamar shan hura ne fa. In ka iya shan hura, yanda kake sha ka kama ka ba wani, ka kama ka ba wani, in an ce luddai guda ne cikin ƙwarya, to haka ne arziki yake. Sai ka gani.
In kai ka riƙe da kyawu, ka san da ɗan uwa, ɗan uwa ka hidda hakkin ɗan uwa, ka hidda hakkin wanda duka ya kamata a ba. Arziki an jarabce ka da shi ne, a ce tahi amshi gashi nan a ga in ka iya riƙo. In ka iya riƙo ya lumka, ya lumka kuma bai hita. Albarka ma ɗai ya isa. Allah ya sa albarka, Allah ya sa albarka. To amma wani in kuma bai iya riƙewa ba, sai ka gani ya ce shi ya gune da ya ba wani, iya jin haushi. Musamman mu mata ya kamata mu zanka sa mazan mu hanya. Tunda abin da duka za ka yi, kar ka ce wai kai mijinka a'a bai yi ma wani. Wa'ansu matan su suke hallaka mazansu. Wallahi su suke hallaka mazansu. Kenan ya kamata mu imma bakinmu, mu san abin da alherin da bakinmu zai faɗi. Mu san menene. Yau kowa na son ya alfahari da ya samu mata ta gari, wadda za ta sa shi hanya, ba da za ta halaka shi ba, ta hidda shi ɗan uwan shi, ki hidda mutum ɗan uwan shi. Iya son zumunta an hidda shi ƙarfi da yaji. Kana son badawa an hidda ka badawa. Tunda in ka ce ka badawa an sai ka ce su matan suke ake ce a ba da. In an ba da jika 50 ka ba da, ka ɗauki 'yar 10 ka ba da, kai 40 ka riƙe kayanka. To ya kamata gaskiya mu komo ga hayyacinmu, mu san abin da duka za mu yi, kai ka samu lada, shi ya samu lada. Aikin da aka sa ka amana ne aka baka, aka ce amshi ba da, amshi ba da. To kai kuma baka diba ka sani ka an ba da ko ba a ba da ba. Duka wannan wataran mata ana samun laihi wajen mu. Gaskiya ya kamata mu bi a hankali, mu san duniyar ga in mu ne yau gobe ba mu ba ne. Kenan abin da duka za ka yi ka samu ladan shi, kai kaɗai za ka shiga cikin raminka. Kuma kenan masu yanke zumuntan ya kamata ku komo ga hayyacinku. Yau ɗan uwanka ɗan uwanka ne, ɗan uwanka ɗan uwanka ne, baka sanin ɗan uwanka sai in ka yi balaguro ko kuma wani ciwo ya kama ka, lokacin da za ka san lalle ɗan uwanka ne. Assalamu alaikum. Alo, Tambara. To madalla. Ko da kiran ya tahi, amma da fatan za a komo a tsoma baki kan nan lokacin namu ya zo ya kai. Dubun gaisuwa da fata alheri zuwa ga duk wanda suke kallon mu a daidai wannan lokaci, musamman a ɓangaren Lamorde, muna jinjina muku. Dubun gaisuwa da fata alheri zuwa gare ku. Assalamu alaikum. An tashi lahiya?
Lahiya lau.
Wace malama?
Malama Zara.
To madalla, Malama Zara, muna miki lale marhaban. Muna miki lale marhaban, barka da shiga cikin shirin, gudunmuwarki. Muna jiran gudunmuwarki.
Yawwa.
To madalla, mun gode, Allah ya saka da alheri ko da ta tahi haka, mun gode, Allah ya saka da alheri. Inda duka nan ga 'yan Gawo muna da Lamamma, dubun gaisuwa da fata alheri zuwa gare ki, muna jinjina miki Hajiya Kaina. Ban mance da ke ba, da fata ana cikin ƙoshin lahiya. Haka ban mance ba da Yusufu, dubun gaisuwa da fata alheri zuwa gare ka, kai ma ina jinjina maka. Ibu, inda duka kake, Ibu Tambara, dubun gaisuwa da fata alheri zuwa gare ka, kai ma ina jinjina maka. Haka ban mance ba inda duka Rashida take. Haka ban mance Sharifa ba, stagiaire nan ga, ita ma dubun gaisuwa da fata alheri zuwa gare ta. Le 26 ko, to Allah ya kai mu, dubun gaisuwa da fata alheri zuwa gare ta, ina jinjina mata ita ma, ban mance da ita ba. Haka duka suke sauraron mu a daidai wannan lokaci, Hauwa Tambara, ina jinjina miki ke da Kwasi, ina jinjina muku Idi Magaji, dubun gaisuwa da fata alheri zuwa gare ku. Ban mance Laila Amfani ba, haka da fatan ana cikin ƙoshin lahiya Laila, da fatan an yi sallah lahiya, ina jinjina miki. Dubun gaisuwa da fata alheri zuwa ga dukkan wanda suke sauraron mu a daidai wannan lokaci. Kuna cikin shirin Tambara Ina Kwana na ranar yau, kun ji jan hankalin da muke yi, ko da mutane sun yi ta kira sun tsoma bakin su. Haka muna ɗaukan wani bisa waya. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Wace malama? Ta tahi? To madalla, mun gode, Allah ya saka da alheri, da fatan an komo kuma a zanta. Haka Zainabu, inda duka kike, Zainabu Inna Gani, dubun gaisuwa da fata alheri zuwa gare ki. Ban mance ɗiyata Sabiya ba, dubun gaisuwa da fata alheri zuwa gare ku, muna jinjina muku. Binta Ƙawa, inda duka kike Binta, ina jinjina miki, dubun gaisuwa da fata alheri zuwa gare ku. Muna da wani bisa waya ne. Assalamu alaikum. Alo? Assalamu alaikum. Ya tahi? To madalla, Madam Idrisa, muna jinjina miki inda duka kike ke da ɗiyarki. Ban mance Rauda ba da su Sara, dubun gaisuwa da fata alheri zuwa gare ku. Haka muna da Zara, Zara Goge, dubun gaisuwa da fata alheri zuwa gare ki. Troisième Virage, muna da su Inna, Inda Kwafta Koyo, ban mance da ke ba. Mun gode, Allah ya saka da alheri. Rakiya Madam Munk, dubun gaisuwa da fata alheri zuwa gare ki, ke ma muna jinjina miki.
To madalla, nan zuwa kwanakin ga dai muna gyara antenne namu insha Allah, inda za a iya ɗaukan mu wanda suke da decoder da an samu ɗan matsala kaɗan ne, dan shi ne kuka ji yanda shirin yake. To madalla, wanda duka suka saurare mu, mun gode, Allah ya saka da alheri da kuke ba da albarkacin bakinku cikin shirin namu na ranar yau. Muna ɗaukan wani. Assalamu alaikum. Alo, Tambara. Madalla, bari mu hidda shi. Ko da in kun yi kira kuna iya rage sautin rediyon ku. Kuna iya sautin rediyon ku, ku rage shi. Latanti tun nan sai Bukkoki, dubun gaisuwa da fata alheri zuwa gare ki. Ban mance ba Rahamu Tayar, ke da 'yan gidan Tayar, abun apprenti ɗin naki duka. Ina jinjina musu. Minute Couture, dubun gaisuwa da fata alheri zuwa gare ku. Muna da Yahaya da yake nan Briqueterie, shi ma dubun gaisuwa da fata alheri zuwa gare shi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To madalla. Mun gode Tawanya, dubun gaisuwa da fata alheri zuwa gare ki. Ban mance Samdi ba da Sami, dubun gaisuwa da fata alheri zuwa gare ku, kuma muna jinjina muku. Salai tun nan sai Ganda Ganda, Tawanya ina jinjina miki. Mamma Ila, dubun gaisuwa da fata alheri zuwa gare ki, ina jinjina miki. Assalamu alaikum. Alo, Tambara. To madalla. Dubun gaisuwa da fata alheri ga duk wanda suke sauraron mu a daidai wannan lokaci. Na san dai kan dai mu kai ga lokacin namu, ko da aka ce lokacin namu na hararan mu, bakin tika-tika bakin tik, in an jima kaɗan dai za mu tsaida shirin zuwa a gare ku, wanda duka suka tsoma bakinsu kuma wanda muka yi ma laifi cikin wannan shirin da zancen ya tai gare su, da wanda suke zamna fa sai suna kallo sai su ce a'a, wannan shiri da mu ake. A'a, ba da kai muke ba. Mu shiri ne da aka ba mu mu yi. Kenan abin da aka ba mu shi za mu gabatarwa. Haka ne. Kenan shiri ne da iya tahiya bisa kowa, in bai tahiya bisan ka ba, da kuma ɗan uwanka da ya tahi bisan shi, kai ka san halin da suke ciki. Kuma kenan dan shi ne kaka ce a da kai ake ba, da kai ake ba. Muna fatan mutane su gane, kuma in mun yi shiri muna fatan mutane su shiryu. Mu ma mu samu ladan kuma mu shiryu tare da su, tunda mu ma da kwai wa'ansu laihi da muke ciki, zance na tahiya bisan mu. Kakka ce a'a, wance tana haka, tana haka, ba ƙwarewa muka yi ba, iya muka yi ba, hira ce muke kawowa da za mu zanta mu da ku a samu maslaha. Muna da wani bisa waya. Assalamu alaikum. An tashi lahiya? Alo, Tambara. To, an tashi lahiya? Daga muryarki sai ke ɗan ɗaga kaɗan, ba a jinki. Lahiya lau, wace malama? To, madalla, Hajiya Ƙarama, daga ina? To, madalla, Lazare ko? To, masha Allah, muna sauraron ki, gudunmuwarki. Amin, shi dai muke fata. Amin ya Allahu. To ko mun gode Hajiya Ƙarama, Allah ya saka da alheri. Mun gode, Allah ya saka da alheri. Tun nan sai inda kika kire mu, dubun gaisuwa da fata alheri zuwa gare ki, mun gode, Allah ya saka da alheri. Inda duka masoyan namu suke da suke kiran mu cikin shirye-shiryen namu, da fatan kuna cikin ƙoshin lahiya. Assalamu alaikum. Alo, Tambara. An tashi lahiya? Alo, alo, Tambara. An tashi lahiya? To madalla, ya tahi ko? To da fatan an komo, ko da muna da sauran minti 5 mu yi bala, mu yi muku ban kwana. Haka muna kuna iya kira cikin 'yan mintuttukan nan da suka yi saura dan ku tsoma bakin ku cikin shirin namu na ranar yau. Muna faɗi muku dai bisa kan harkar yau zumunta ne muka ɗauko. Musamman ma shirin namu da muka ɗauko ya dibi zumuntaka duka, amma in mun ɗauko, mun ɗauko ɓangaren jini da jini. An ce jini ɗan uwanka na jini da kuke uwa guda uba guda. Yau in baka so naka ba, wa zai so naka? Kenan abin da duka za ka yi hankuri ne za ka yi. In kai ne abbabba, sai ka ce bari in yi hankuri. Wa'ansu musamman ma uwayensu na da rai, amma uwayen ba su iya sasanta tsakaninsu. To me ake so ga babba? Ana so babba kai ka kula, ka san wannan yaron naka, kai ka aihi yaranka, ka san halinsu duka. Ka san duka halinsu, sai ka ce a'a, ga mai ɗau hankuri, wanga mai zahin rai ne, wanga haka yake. Sai ka kire su duka, tunda Allah ya sa kana a raye, ka kire su duka, ka yi zamnar da su, ka ce kai ka aihe su, ka yi musu magana. Ko da wani yaron ma ka aihe shi ne baka aihe halin shi ba. Wani yaro ka aihe shi ne baka aihe halin shi ba. Tunda wani yaron ma ya ji zancen wani ma bai jin zancen ma'aihin na shi. To kenan duk wannan iya zauwa. Wani kuma sai ka gani a'a, yan ne ake ba gaskiya don an dibi wajen hali, a ce a wanga iya da hali da shi za a yi.
In ka ce kai ka bambanta ɗiyanka, wanga na da hali da shi za a yi, ko kuma wannan shi talaka ne, a'a, me za a yi da talaka? Har ma kuma in ka diba shi ne babba, shi ne babban, ba a iya komi da shi, shi ne ma sai ka gani wa'ancan ƙannan su zo su zage shi. In ƙannan sun zo sun yi wani zage-zagen su, yau in ba dan talauci ba, ƙaramin ƙanan kana zagin ka, ka zamna kuma bisa haka nan, dan Allah ya ƙaddaro ka talaka. Ai Allah bai hidda ka cikin addinin ka ba. Ku duka addini guda gare ku. Ɗan uwan musulmi, musulmi ɗan uwan musulmi. Kenan dan Allah ya baka girma, kuma Allah ya sa kai ne talakan gidan, ya kamata a girmama ka, ka girmama. In baka girmama ɗan uwanka ba, to ya za ka yi? Kenan abin da duka za ka yi, kai ma kana samun ɗa da zai tasowa shi ma ya rama gare ka, ya rama gare ka. Ai Allah bai kwana. In baka ɗauki sakamako ba, komai da kake yi ka zanka tuna baya, dan shi ake ce a tuna baya, tunda tuna baya na da daɗi. Me yasa ake cewa tuna baya? Abun da duka ka yi kana samun aihuwar da za ka yi da za ta rama ma wannan ɗan uwanka da ka sa ma kuka, shi ma sai ka ga ya hito kuma an samu irin shi cikin gidanka. To dan shi ake cewa mu kyautata. In mun kyautata sai ka ga komai ya zo daidai. Yadda kake son rayuwarka ta tsaru, yadda kake son komai ya tsaru, sai ka ga komai ya tsaru yadda ake so. Amma sai ka gani ka ce, a'a, ni haka zan yi, haka kaina zan yi, ni babu wanda ya isa. Wani na nan ko ka ce ka yi mishi magana, babu wanda zai taya mishi magana, babu wanda ya isa ya mishi magana. To kenan zaman duniya kai ka ce babu wanda ya isa ya maka magana, ya za ka yi? Kai ka ce babu wanda ya isa ya maka magana, balantana a ɗora ka bisa hanya ta gari. Kai sai dai kai ka faɗi abin da kake so, kai abin da kake so, babu wanda ya isa da kai. Subhanallah, wannan irin zuciya Allah Ubangiji kai ya ba mu ita. Assalamu alaikum. Muna ɗaukan na ƙarshe. Assalamu alaikum. Alo, Tambara. An tashi lahiya? Assalamu alaikum. Muna saurare. Ko da na ƙarshen ne muka ɗauka, amma kuma yanzu za mu yi bankwana da ku. Wannan shirin a madadin wanda duka suka saurare mu, suka zamna, suka kashe lokacinsu suka saurare mu, da fatan kun saurara lahiya kuma shirin ya muku daɗi. Mun gode, Allah ya saka da alheri. Wanda muka yi ma laihi cikin wannan shirin ya muna aikin gawara. Muna fatan kuma a yahe muna, mu dai mun yahe ma kowa. Wanda duka suka sa bakin su, Allah Ubangiji ya saka da alheri. Mu gamu a wani shiri can, in Allah ya kai mu rana wata yau mun zo muku da wani shiri, insha Allah. A madadin wanda duk suka kama muna muka gabatar da shirin zuwa gare ku, can ɓangaren kundin rubuce-rubuce Latanti Fatima da Salai, Vivian ke ce mata Femme Noire, Femme Africaine. Nan bisa technique muna da Abdulrauf, nan ga cameraman kuma shine Abdulrauf. Duka ɓangaren biyu shine ya kama nan, ya kama nan, da fatan ana cikin iya. Mun gode mishi, Allah ya saka da alheri. Nan ga ɗakin magana taku ce ta kullum Halimatu Bukari. Nike muku sallama ta addinin Musulunci, mu gamu a wani shirin. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu, mu huta lahiya.